Idan kana son ka samu cin nasara a rayuwanka, to ka tabbatar cewa ka riƙe sallah. Idan kana son ka samu cin nasara a kasuwancinka, ka riƙe sallah. Idan kana son ka samu cin nasara a makarantanka, ka riƙe sallah. Idan kana son ka samu cin nasara a sana'anka, ka riƙe sallah. Idan kana son ka samu buɗi a rayuwanka, ka samu cin nasara a rayuwanka, ka riƙe sallah. Wallahi babu wanda ya taɓa wasa da sallah ya samu abin da yake so. Babu wanda ya taɓa wasa da sallah ya ga daidai. Wallahi hatta farin ciki idan kana nema a rayuwa, sai ka riƙe sallah. Babu wanda baya sallah kuma ya samu biyan buƙata. Ba za ka taɓa wasa da sallah ba kuma ka ce za ka ga daidai a rayuwanka. Saboda haka matsalolin da kaga sun ma yawa a karatunka, ka kasa gane karatu, ka kasa samun biyan buƙata a karatunka, ka kasa samun abin da kake so, to wallahi ka dawo ka riƙe sallah, za ka sha mamaki. Rashin samun cin nasara da kake yi da baka yi a kasuwancinka, ka dawo ka riƙe sallah, za ka sha mamaki. Rashin samun albarka da baka yi a kasuwancinka, ka dawo ka riƙe sallah, za ka samu biyan buƙata, za ka sha mamaki. Wallahi sallah mabuɗi ne na kowane alkhairi. Duk wanda baya sallah, to ya ce Allah ya buɗe mai ƙofofin sharri da kuma bala'i. Duk wanda ya riƙe sallah, ya ce Allah maɗaukacin sarki ya buɗe mai cin nasara da kuma albarka a rayuwar shi. Yan uwa, mu riƙe sallah. Allahumma barik